Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin namu na Tiryan Tiryan. Kamar yadda kuka sani, shiri ne da tashar gidan talabijin ta yanar gizo, wato Thunder Blowers Online TV, take shiryawa, inda muke gayyato masu ruwa da tsaki da wayanda suke riƙe da madafun iko ko kuma wasu wayanda Allah ya taɓa arawa wata dama domin tattauna wasu muhimman batutuwa waɗanda suka jibanci sha'anin shugabanci, mulki, siyasa da kuma rikita-rikita wadda ke tsakanin magoya bayan jam'iyyu daban-daban. Idan za ku tuna, shekaran jiya nan tsohon ɗan takarar gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar APGA, Alhaji Sani Abdullahi Wamban Shinkafi, ya bayyana a wannan tasha a cikin wannan shirin na Tiryan Tiryan, inda ya yi wasu dogayen sharhi akan matsaloli waɗanda suka dabaibaye tsohon gwamnatin da ta gabata ta Abdulaziz Yari Abubakar. Ya yi zarge-zarge na wacakali da dukiyar al'umma da ya zargi cewa tsohon gwamna ya ɓarnata dukiyar al'ummar jihar Zamfara cikin shekara 8 sama ga tiriliyan 1 da biliyan 200. Kana kuma ya yi bayani cewa a lokacin shi ya sayo motoci a cikin shekara 8 ƙwara 1,600 da kusan 84. Lokacin da ya ma gwamnatin da a sama handin oba, motar da aka samu bata wuce mota 56 ba. In fact, ya faɗa cewa tsohon gwamna shi da iyalin shi kawai cikin shekara 8 sun yi amfani da dukiyar al'umma sun hau motoci na sama ga naira biliyan 1 da miliyan 400. Ya zargi cewa tsohon gwamnan jihar Zamfara Abdulaziz Yari Abubakar ya kai level ɗin da yake kyautar motoci, ya ba gwamnan jihar Sokoto mai ci yanzu kyautar mota, gwamna ya yi ma gwamna kyautar mota. Ya faɗi cewa Abdulaziz ya ɗibi dukiyar al'umma ya sai motoci ya ba Magatakarda Wamakko. Ya faɗi cewa Abdulaziz ya yi wanda dukiyar al'umma ya sai motoci ya bai wa su Yarin Katsina, ya bai wa CSO na shugaban ƙasar Najeriya. Ya yi zarge-zarge da dama, kuma ya tuhumi tsohon gwamnatin ta gabata da magoya bayan shi tsohon gwamna na yunƙurin haɗa kai da 'yan ta'adda domin a dawo da hare-hare a cikin jihar Zamfara, domin a hana gwamnati mai ci a yanzu zama lafiya, a tabbatar da cewa tsaro bai tabbata ba a jihar Zamfara. Wannan zarge-zarge, in fact, ya ma zargi cewa tsohon gwamna ya biya ƙanin shi Jafaru Ɗan Auta da kuma ɗaya daga cikin aminan siyasar Sanin gwamna kuɗin motoci sama ga naira biliyan 2 waɗanda ba a kawo ba a jihar Zamfara. Waɗannan ƙorafe-ƙorafen da zarge-zarge ya sa mun ga cewa akwai buƙatar mu gayyato ɗaya daga cikin waɗanda da su aka yi gwamnati, tsohon kwamishina, tsohon shugaban ƙaramar hukuma ta Maradun, a wannan ɗakin domin mu yi bibiya. Zargi irin wannan babban zargi ne. Shin gaskiya ne wannan abun? Kuma in gaskiya ne, wace irin kariya za su bai wa al'ummar jihar Zamfara? La'akari da su ma hujjojin da suke da su na cewa Abdulaziz Yari Abubakar ya yi iya abin da ya kamata a ce ya wa al'ummar jihar Zamfara matsayin shi na gwamna shekara 8. Muna karɓar bakuncin Alhaji Ahmad Maradun, tsohon kwamishina na ma'aikatar lamuran kimiyya, tsohon shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Maradun, a wannan ɗakin namu a cikin wannan shirin namu na Tiryan Tiryan. Allah taimake ka, muna maka barka da shigowa.
To, na gode ƙwarai.
Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin gundarin wannan tattaunawa. Kamar yadda ka ji na yi matashiya, tsohon ɗan takarar gwamna a jam'iyyar APGA, wanda yake yanzu mai ba da shawara ne Ceremonial a cikin honorary advisor a cikin wannan gwamnati ta Bello Muhammad Matawalle, ya zargi cewa gwamnatin da kuka gudanar ta shekara 8 ba abin da ta yi a jihar Zamfara bayan zalunta al'umma. In fa ya zargi cewa kun yi awon gaba kuma kun barnata dukiyar jihar Zamfara sama ga naira tiriliyan 1 da biliyan 200. Shin Abdulaziz ya ma samu wa'annan kuɗin tsawon shekara 8, 1.2 trillion, a matsayin shi na gwamna?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin. Wa ba'da, assalamu alaikum. Wato na ji daɗin da kanka ka ruhi da tambaya, shin Abdulaziz ya ma samu wannan kuɗin?
Eh, to ai kaga ba cikin gwamnati.
Eh, na sani. Wato kamin ma in baka ansa wannan tambaya, ina son mutane su tuna ma duk wanda ɗan Zamfara, kila yana yi ne dan mutanen da a waje.
Na.
Duk wanda ɗan Zamfara ya san wa ake ce ma wannan Abdullahi Wamban Shinkafi Shamba ko? Na ɗaya dai mutum ne wanda duk magana da zai yi magana, yaro ma na goye ko yaro ƙarami bai ɗaukar ta da muhimmanci. Saboda in baka manta ba, ka ce ɗan takara ne. Abdullahi ɗan takara ne, ba ɗan takara ba ne.
A ya takara.
A ɗan takara ne. Duk ɗan takarar da kullun shi ɗaya ka takara, kullun shi ɗaya ka waɗuwa, shi ɗaya ka takara, shi ka waɗuwa, shi ka takara, shi ka waɗuwa. To na mai na shi kawai wannan takarar tashi ta APGA business ne ai. Ya je ya ansu kuɗi ga inyamurai cewa yana siyasa, yana raya siyasa su karewa. Kana ya zo ya samu 'yan siyasar da ka adawa da wani, ya anshi kuɗin su, ya bata masa suna. Ya kake ne? Don in ba haka nan ba, hankali na mutum, in dai mutum ya yi arithmetic a primary, ni malamin lissafi ne. Ban ce ma sakandare ma ba ko ba, a kai arithmetic na kware a primary, in ka ci an ce an ba mutum tiriliyan 1 da miliyan dubu da biliyan 200 kenan, kusan duk wata abin da yake ansa kusan kuna abin da yake son ya gwada, kila duk wata biliyan nawa ma mutum kan karɓa kenan, wajen biliyan 10.
Ya ce wayan ga kuɗin sun hada da allocation da bail out da Paris Club support da bashin bankuna, duka in ka hada.
ko da bi Tiriliyan fa ba wasa bana. Abinda aka ce mu tiriliyan, miliyan dubu Sau dubu.
so dubu.
Don haka irin wannan mutum kaga ba, in fact bari gaya mana abu, shi ho wannan abin da yake so abu biyu ne yake yi dama: ko dai ya yi don sayarwa in akwai mai sayi, ko a biya shi yi. Ka manta da shi ya fara duk kamfen, yawon kamfen ɗin da ya yi, kowa ya san kace kaurace kawai ya yi. In ya taiga gari a azamai dandamali da katon ciki yana taɓi, yan yara sun kewaya shi, yana na mazan kaba ɓarawo, yana busa usur. Wa yake ce mana mazan kaba ɗin nan? Sai dai yana ce mana mazan kaba ɓarawo, mutum da yake ce ma.
Ok, shi yake.
Ware ai ya waɗi da baki ne, ai akwai clip ɗin yana circulate, mutum da yake ce ma. Kan nan shi ne ya buɗe baki ya ce Matawalle bai ku cancanta ya takara ba saboda bai da takardu. Clip ɗin nan har yanzu muna da shi, kowa na da shi. To yanzu irin wannan yi mai wannan allegation, dan ya dawo ya ce shi ka goyon baya, ya ka ɗauka ta serious. Haka ni ina ganin in Abdullahi Shinkafi ya magana ba ma abun komawa ne a abin nan. Ni ina ganin abin da Abdullahi Shinkafi ka buƙata counseling. Counseling yana da buƙatar a kai a diba ƙwaƙwalwa ta shi, lahiya yake, that's number one. Number two, in har lahiya yake, to yana da buƙatar waɗanda za su ba shi shawara cewa idan mutum ya shekara 40 to ya kamata ya san abin da yake. Kawai ya ishe shi. Amma Allah ni ban ma da lokacin tsaya ina bata lokaci na akan maganganun Abdullahi Shinkafi. Na daɗe da ɗauka ta yi wani mutum wanda magana ta yi ba abin dubawa ba ce. Tunda shi zai kaji wannan fashi duk abin da ya faɗa ma Allah ya yi girma wancan. Shi fa ya ce wanga gwamnan daga ci yanzu shi kai mai kiɗi, rawa yake tubur tubur da shi kai da kasan tumbaliki, yana na mazan kaba ɓarawo, kuma da shi yake, kuma kowa ya sani cikin jiha ga an kai ba wai ɓoye ba. Kana shi ne ya buɗe baki ce bai ko cancanci ci a PDP ba ta da ɗan takara, haka ya ta faɗi sosai ne. Yanzu dai ya zo ya faɗi wata magana akan wani, aka koma kai dai ko kotu an ka taɓa kama ka da ƙazahi guda sau guda an kai furubin nashi, in ka koma ba an sashe da ka ai. To walle wanda ya mai da shi sana'a na haka da Allah ya tabbata Abdullahi Shinkafi.
So amma yanzu Allah taimake ka, ina so.
Kana kwanaki bai hidda takardun ƙarya ba akan su Lugga da su mutakari, kuma suna kai shi kotu.
Suna kotu da shi.
To shikenan, shi abubuwa an ga abubuwan da suka yi ta faɗi, an yi kaza, an yi kaza, in suna da fact ba su kai kotu.
Amma in ka ji mafi yawancin zargin da yake, ya ce cikin transition report da kun ka ba su ne cewa ila kun shirya abun ba da tunanin al'amarin zai A bai bani ba.
Ya baka transition din? To da aka ja wannan gwamnatin irin su Abdullahi Shinkafi, waɗanda su ba san kunya ba, Za su iya buɗe baki su yi magana kowace iri. Ka gane? Sun riga sun nakasa ta. Yau jami'in gwamnati za ka ji ya faɗi kaza. Wani jami'in gwamnati ko gwamna ma da kai ne zai faɗi wani abu daban da shi. Kuma yau duk abin da suka ɗauka mutane wawaye ne, ba su abin da aka yi ba. Yanzu bari in faɗa ma, in baka misali.
Na.
Ba kwanan ga nake jin kwamishinan kuɗi yana cewa wai ko dala naira biliyan 37 na gyaran abin nan hanyoyi sun ɓace.
Yana zargin hanyoyin da kuka yi
To tsayin tambayi ka. Farko da sun ka huɗu sai sun ka ce sun yi transition committee da wani committee da an kai na ɗan zabar mana ba ko verification ko fact finding, biliyan 100 nawa sun ka ce sun ɓace?
na state project. 251.
Fine, 251.
Kuma na wakala ya jaddada.
Madalla. Yanzu da sun ka dawo sun ka ce biliyan 37.
Sai amma sun ce wanga na hanyoyi
Za ka tsaya dai ka ji. Sun ka sake tawa shi mai APGA da ya yi su zama mai ɓarota ya ce tiriliyan guda ma da ɗigo biyu.
Su an kaɓa.
To da Allah kai matsayinka na alƙali wanda za ka ɗauka?
To.
Mutum ya kawo magana ɗaya, ya kawo biyu, ya kawo uku. In za ka yi adalci ka yi hukunci, to wanda za ka ɗauka? Wannan contradiction ne. Wannan ya nuna ko tsakaninsu su kansu faɗin ɗaya, kowa abin da ya ga dama ya ka shata ya faɗi. Ma ko wanda ke shace faɗi kana biye shi, wanda duk adda hujja ya je ya kai ƙara mana, ai albayyinatu alal mudda'i.
To amma yanzu suna zargin cewa za su samu ku commission of inquiry.
To commission inquiry gare mu an ka fara? Ka sai aka gwamnati da an kawo commission inquiry? Ko gare mu an ka fara? A je a sa sai mi.
So a matsayinka na kwamishina a wannan gwamnati, har Allah ya kaddare ka bar kwamishina ka je local government chairman. A ya sanin ka kana da masanin inda gwamna ya yi rabon motoci ga wasu gwamnoni.
Hey. Akwai gwamnan da bai raba motoci ba?
A wai ya raba ya ba gwamnan Sokoto mota ya ba
Wato shi ne ce maka akwai gwamna, ko shi wanga gwamnan da an ka yi yana hitowa ya ce bai taɓa kowa mota ba. Bari gaya mana abu, ba gwamna ya ba da mota ko kai ya ba da mota a wani abu ba. A doka ta ƙasa akwai limit na kuɗin da gwamna zai iya bayar ya ko ya yi kyauta ko ya yi kaza. Akwai abin da in zai yi sai ya kira executive council an zauna. Akwai abin da in zai yi sai an kira, sai an kai ma majalisa. Babu gwamnan da ya isa ya buga ƙirji ya ce ma Najeriya kowane na, wallahi kowane na ya ce bai taba ba da kyauta, ya ɗauki kyauta ya ba wani ba. Daɗa mota ce, kuɗi ne, ko kuɗi ko ma abin da ya motar. Domin ne wani abin labari a cikin wanda gwamna ya ɗauki mota ya ba shi. Ni na san waɗanda an ka ba motoci, ba wai mota ba, har garin mu an raba motoci.
Yanzu
Ya kware ku mara a ce ƙarya nake in waɗi.
To yanzu Allah ya taimake ka, bayan wannan yanzu ya kawo zargin cewa kun karɓo bashi na naira biliyan 75 ga wa'in gaban kuna commercial bank man cikin shekara 8, kuma babu abu guda wanda kuka yi da kuɗi. Yanzu kun bar musu bala'i suna biyan bashi.
Gara mu ya ce biliyan 75 in har ƙarya.
Da bakwai na bashin bankuna.
Wanda na ƙarya ce malam. Wani banki ya faɗi bankin da kuɗin.
Ya faɗi cewa akwai bankin Sterling Bank inda kuka zo kuna bayan an ba da umarni Executive Council ta aminta duk bankuna su daina cajin COT, sai ga Sterling Bank kawai sun bankaɗa cewa Sterling Bank haɗin gwiwa da wasu daga cikin jami'an gwamnati sun caji account ɗin gwamnati COT na naira miliyan 150.
No jami'a su an su a musu. Su kai su kotu su an su. Wato abin da ni a babban matsalar gwamnatin gari da fahimta. Har yanzu da yake bisa ƙaddar Allah da son rai na mahukunta da kuskure tattahu, ba wai don mutane sun zaɓe su ba, su mutanen Zamfara dama sun san PDP ba ta ma da competent people da za su iya riƙa jihar. Shi sa ba su zaɓen ta ko gobe. Kuma ko su.
To wannan ra'ayinka ne ko general ra'ayi?
Ban gane ra'ayina ba ne.
Eh.
Ra'ayin 'yan Zamfara ne da wanda sun ka faɗi ta hanyar ƙuri'a.
Okay.
Ai kowa ya san an yi zaɓen, kuma kowa ya san nawa an ka ci. Wanda duk mutane ƙasa da 20, 25% na mutanen jihar, ƙasa ma da 20, kusan virtually 20% suka ƙi zaɓe ne. Ai kaga mutane sun faɗi ra'ayinsu game da wannan fati. Kanan kai kanka in ka dibi mutanen da sun kasa takara, gobe in an ce za a sake takara yanzu da su cikin wata, wallahi ba su mai kusan kashi 90 cikin 100 ba su mace su.
Duk 'yan majalisun nan da na jiha da na
Da ba su mace su. Sun aza su ne akan kariya ka a ce PDP ta kasa aza ɗan takara. Sai sun ka samu ga hanya an kai kafin layi bisa gari ta. Ai kai da ganin wani yayi magana ka buɗe baki ka san bai kusa abin da kai ba. Balle ka ɗauki mukami ka bashi, balle ka ce ya kare ma wani abu. To haka abin yake har cikin kwamishinonin su. Sai ka ga kwamishina ya zo ya magana sai kai mamaki, wai yau Allah ɗan wanga da kawai ga magana wai yayi karatu. In ma yayi karatu, abin nan da an ka bashi ya tsari, ya ku gane ma abin aikin da an ka sashi. Wallahi malam sai kai ta mamaki in kai matsayina na wanda yayi kwamishina, to in wasu kwamishinoni suka buɗe baki suna magana wallahi mamaki nake. To irin wannan matsalar ta Ko dai rashin gane karatu na mutane da yawa suna nan da certificate. Ni malamin makaranta ne, ban sai aka shaida zur wadda mutane sun ka mallaka ba, shaida zur.
Shaida zur.
To shaida zur ta yanzu misali, ai ba makaranta ake ba da certificate din ba. Za a zo an san mutum bai ci jarabawa ba, ila yana da course guda ko biyu ya fada a bashi, wai ba nan ba ba shaida zur ba. Akwai masu ba da kuɗi, ana nan ga sunan gajiru kana gani ana ba su certificate. Wasu su yi dai wata hanya, ko a know ko kuma wani ka sani, ko wani malami. Ina makaranta, ina malamin makaranta, yan uwana malamai wasu suna zuwa su ce min, "Wane, ga wannan yaro na ne." Yana daga cikin abun da ya sa muke samun rashin jituwa da yan uwana malamai mai yawa. Ka ce min wannan yaron kani a taimaka min, sai ta mamaki ya to taimaka min, in ce ya iya bai iya ba kuma lissafi misali. To irin wa'annan matsalolin da kuma rashin experience, ko da ka iya bokon, ka ci karatun, ka yi certificate din, baka da experience na aiki, baka yi hulɗa ta aiki kamar san yadda aikin gwamnati ka shiga ya ta ba, ko kuma shekarun ka ma ba su ko kai ka fahimci wani abu ba. Kila ko aikin da kake can ƙarƙashin ma wani kake, wani dan sashi ne an ka baka, wai kana kurin ka karanci kuɗi, kana can kana cashier, ko kana can ka an baka dan accountant expenditure ko accountant salary. It doesn't mean ka san financial policy, ka san administration, ka san yadda. Sai wanda bai yi karatun ba, wanda ya daɗe yana cikin hulɗar, sai ka ganewa. Balle political administration wanda ka buƙata abu uku. Political administration sai ka hada abu uku kaka iya zama, kaka iya yin abin gwari ciki ne. Na ɗaya dai zan kana da karatun da ilimin na gaskiya, ba na certificate ba. Da yawa mutanen da suka yi secondary school kawai, amma wallahi is when they talk sun yi wanda ya karatun digiri, saboda they taught themselves, sun fahimci karatun su wancan har sun ƙara kansu gaba. Kan nan abu na biyu da ake buƙata shine zan kana da experience, no matter what how it is, ko experience na administration, da administration din formal ne ko informal, ma'ana na cikin gwamnati ne ko na kamfani ko cikin party an ka daɗe ana da kai, kayi sakataren party, kayi mi, akalla kana hulɗa da masu administration da kana gani da aka yi. Yanzu misali duk wanda da APC, wanda ya daɗe cikin APC, ya saba hulɗa da, ya saba da aka political administration, saboda ya yi zama da kwamishinoni, ya yi ganin SA, ya yi ganin waye, ai ta hulɗa da su suna gani. Waɗanda mutane tun an kawo da siyasa gaba ya suke ba a yi da su ba, da mutane ba su yarda da su ba. Don haka na uku wanda ake buƙata shine ka san shi kai ne political administration din. Wancan administration ne na normal na gwamnati, wanga political administration shine yadda ake gudanar da mulki na siyasa. A matsayinka na kwamishina ka san matsayinka. Da kwanakin baya na kun yi wani abu ƙwarai, kun ɗauko wani tsohon ƙwararren jami'in gwamnati, Alhaji Ishaq Zurmi, yana ba da bambanci tsakanin aikin accountant general da commissioner da permanent secretary da sauran functionaries na finance. Irin wannan bawan Allah masani shi ya kamata a ɗauko shi a kai musu yi musu lecture ko suna gane karatu.
To Allah ya taimake ka. A kamin mu je hutun takaitaccen rabin lokaci, kwamishinan kuɗi ya zargi cewa kun laɓe da jami'a ga ta Mafara da kuka yi awon gaba da naira biliyan 10, kuka basu da kangaye ginin bulo an kasa yi.
To ka san ɗauki kwamishinan kuɗi na cikin mutanen da ka faɗi magana suna tashi ko? Ka san kwanaki haka ya ɗauko sunan wata ɓoye Allah ya ce ya gidan su ko gwamnati ana bata kuɗin kwamishina, ko da an kai bincike an gane ƙarya ce. Irin waɗannan mutane waɗanda ba su tsaya su yi bincike kafin su yi magana, ai la yutabaru bihim a harkar al'umma, ba a kula da su. Duk sanda suka yi magana abun tuhuma ce, ka gane ba? Saboda su abinda sun ka ɗauka a siyasa, su zanne su dibi mutum su dinga mai fenti baki, wai haka na a siyasa ba shi a siyasa ba. Shin duk wanga labari da suka yi da cewa mun sace trillion, mun sace 200 billion, gwamnatin mu ta sace 37 billion, akalla dai shi talaka ya ga wani aiki da mun kai mai ciki ko? To shi ke shekara muna mulki?
8.
Shekara 8 ko? Yau shekara su nawa?
Guda.
Guda da rabi ko? Guda da kusan rabi. To bata ma guda. Abin da kenan ake buƙata, aikin da mun kai na shekara 8 ana son a ga thumuni na shi, 1/8 na aikin da mun kai. To su gwada mutane su da na shekara guda ba su sata, su gwada ba mutane aikin da sun kai na 1/8 na namu, kai su kawo ushuri 1/10 na aikin da mun kai, kai su kawo 1/20.
To yanzu ana cewa ba sai aikin komai ba misali.
A'a, ni ban ce ba su yi ba.
To Yanzu
Ban ce ba su yi ba. Amma a yi quantifying su zo, ai lalura su ta su to su yi ma bayani. Mu ga ba gashi ba da ka tambayi ina faɗa ba ko kai ai ko ai abu ai Larabawa suna cewa walaysa yasihu fil azhani shay'un idza hatajja nahara ila dalili. Idan ya zama kace yanzu sai dai rana ce a yanzu, ai yanzu a zuhur ce, sai wani ya ce ma mi a dalilin ka? To me amfani ƙwaƙwalwa?
Kawai hujja.
A ƙwaƙwalwa ba ta da amfani. In dai yanzu in nace ma yanzu rana ce sai na baka dalili kaka yadda, to ƙwaƙwalwa ba ta da amfani. Shine Laraba ka cewa laysa yasihu fil adhani shay idza hatta nahara ila dalili.
Ai aikin da mun kai wallahi ya kai matsayin baka ba wani wanda a cikin mazaunin Zamfara ko wanda ya shigo ta shiga ta gaskiya ya hita wanda zai cewa bai ga aiki guda ba wanda Dr. Abdulaziz Yari Abubakar ya yi. Kai, bari in gaya ma wani abin dariya wanda mutane da sani ba su fahimta ba. Kwanakin baya an ɗauko haya fayo shi ya taho ya ɓata ma Abdulaziz suna, ya zagai. Ya zagai, an ka tahi shinkafa.
Ce shi ya ce kawai ya zo.
Tsaka jiya ina romu dai ko menene dai, ai mi alaka mu da shi in banda an ka kawo shi na ai da ya taho gidan gwamnati an ka sabgar da shi. Kuma abin da ya fara shi ne ya zagi Abdulaziz. Next thing bayan ya zagai shi ne an ka bashi sarauta. Nan shi ya samu ka ce haya ta an ka ɗau saboda kayan aiki an biya ka, an ga abin da an kai ma. Ya ce yawon da ya taho Zamfara tun da inda ya hitu har inda ya tafi dawo, ya je har Maradun ya dawo, ya ce ya ga ayyuka na alheri wanda gwamnatin ga ya aza gwamnatin ga ta yi su. Wallahi ya aza gwamnatin ga ta yi su. Ya sai ashe bai sani ba, tona musu asiri ne ya kai. Duk aikin da ya gani wanda Abdulaziz ya yi Maradun, tun da bakin dan baza in ka fara hawan kwalta ka shiga gidan kowa za ka hagar ka ciwon gabaci.
Kwalta ce.
Bisa kwalta ce kuma ta Abdulaziz Yari. Maradun inda mun ka hito, wallahi da digiri da ina ma'aikacin gwamnati nika ta in ɗebo ruwa saboda ta kai ko wanda zan ba kuɗi in sayi babu. Ba mu taɓa samu an kai mana maganin matsalar ruwa ba sai da Abdulaziz Yari Abubakar yanzu.
Duk da ga kuda ga
Warai ku warai ba mu ai ka san dam ɗin ya saka mu gaba, amma tsakanin mu da shi in ka ce ta za ka kai wajen ta kilomita 5, amma sai ya rungume mu ne kan nan gulbi wanda ai yamma da mu, wanda shi a kusa da mu ya hakin wuta aku babu randawa ga wannan babban tafkin da ka sani wanda muka shan ruwa gurɓata. Taɓa samun sa'ida ga harkar ruwa ba wallahi sai da Abdulaziz Yari Abubakar yanzu. To mi au da mi wani zai faɗa mana yanzu? Don haka mun ji mu a shi talaka.
To wai ita jami'ar nan da sun ka ce kango ce kawai, kun ƙara ta ne kun sace kuɗi. Ita nake so ko ai kana cikin
Yanzu ya rage gare su su yi Ya rage gare su su yi publishing abin da an ka bayan na aikin jami'ar.
resolution na Sun ce 10.
Su kuma faɗi aikin da an ka yi. Ba ga aiki can ana yi ba, wadda da aikin.
To amma sun biya 'yan kwangila kuma an basu da kangaye.
Ai ko okay. To da an ka bi
Kun ma biya kuɗin hanya. Yanzu misali shi Shamba ya ƙara yin wani ta'aliki, ya ce akwai kamfanin Tractor, kun ba su kusan biliyan 4 su yi muku access road a cikin university, kun biya su 100%, da gwamnati ta faɗi suka gudu, sai da aka yi su EFCC sannan suka dawo suka fara share hanya cikin permanent site na jami'a. Kuma da suka share hanya suka ce dama ai kuɗi advance ne sun tsaya nan. Ya ce duk wanga yana cikin badakala wadda kun kai. Kun kawo Tractor, Abdulaziz ya kawo a ta bakin shi.
Wato ni Tun ɗazu na magon Buhari, idan kana kawo magana ka ba kawo magana shan ba.
Ne ai kaga
Da ta, amma duk da tunda ka kawo ta tana da alaƙa da wannan, zan an sa ma ita, ka bari in an sa ma ita. Number one dai, wanga shan da kake cewa ya je university ya Ko ma waye ya kawo ta.
Rabi'u Garba ya kwara yin wani. Na'am.
Shi wanda ya kawo ta yana gwada incompetence na shi ne. Lokacin da muka hau gwamnati, akwai ayyuka waɗanda muka gada waɗanda His Excellency Mamuda Aliyu Shinkafi ya bayar, 'yan kwangilan sun kai watsi da su. Ba mu koma bai dan Mamuda ba cewa ta huka ba da kwangila, dan kwangila ya gudu ba. 'Yan kwangilan mun ka dawo da su sun ka da aiki inda gaske suka yi, tun daga record ya gwada masu an ba kamfani aiki. To aikin tsohon gwamna ne ya kira kamfanin da an ka ba aiki to da aiki, ko aikin samun gwamna? Aikin sabon gwamnati ne. Duka in sun san abin da suka yi, su su kira abin nan. Shi yasa na ce maka mutane ana ba su mukami ba su kusan girman mukamin ba. Akwai abin da ake ce ma corporate body. Corporate body kai ka san shi, in su ba su in karatun su bai kai su can ba. Duk wani kamfani wanda an ka haka, it can shoe and be shoot. Wannan kamfani in ka kulla kwantaragi da shi, idan ya yi aiki, gwamnati is a continuous process. Ba ga munan mun gadi ayyuka ba mun isuwa. Wanda ya gudu, kamar yadda ce ma mun kira shi ya zuwa is kamfani ne yana da rijista, kuna iya ƙara ta kotu. Me yasa ba su kai kamfanin kotu bai zo ya musu aikin su? Idan kuɗin ya ce wani yabba, ina ruwan su, ya je an su kuɗi ya zo ya aikin. Don ban ba kwangila ka ce ka ba alhaji gashi nan, ka ce shi a hujja gare ka, it's not a reason. Don haka malam, mutanen nan kawai suna gwada wa mutane cewa ba su ma gane karatun ba. Sun shekara cikin guda cikin gwamnati saboda baka aniya, maimakon su kwantar da hankalinsu su wa mutane aiki, suna nan suna lalaben laifin wanga lalabe wanga lalabe. Duk mutumin da ya zan bai da aiki illa lalaban laihi ba ya shiga gama ya yi aikin ƙwarai. Inda wannan mun ka tsaya da shekara 8 ko ban kula, amma sai mun ka wuce wannan wurin an ka ayyuka da dama. Kuma one good thing shi da duk aiki wanda mai girma Tsohon gwamna Mahmudu Ali Shinkahi ya yi, wanda gwamnatin mu ta isuwa, idan an zo kwamishin sai His Excellency Abdulaziz Yari Abubakar ya ce aikin ga mun gade shi yana kashi 30 cikin 100 ko 50 ko kaza, mu kuma mun ishe shi, mun gade shi ga gwamnatin Mamuda, don haka yau muna kwamishin nashi a matsayin mun isuwa. Ba adalci ba ne?
Adalci.
To mi yasa su in akwai aikan da mun ka bari waɗanda ba a gama ba su je su isuwa, kada ma Allah ya sa su faɗi sunan mu. Ai Maradun akwai wasu ƴan ƙyarar rango da guda biyu da mun ka bari wayanda an kai an yi komi, abin da kawai da saura shine a sa kwalta. Ba a yi wata guda ba an ka yi da su wasu shekara su guda kuma duk in ka haɗe su cikin kilomita guda ba. Amma akalla ai kaga mutumin Maradun ya ji daɗi an iya mai da aiki ko da kuwa fara shi. Akwai ayyuka da dama mun ba da aikin abin nan daga Maradun zuwa Magami, garin gwamna ne. Kuma wannan ɗan kwangilar wanda ka aikin yana nan yana ta hawaii ne, misa ba su mai magana ba yayi ko ba a son ayi aikin ko cewa yayi wani ba kuɗi, in wani ba kuɗi ba cewa ta an so ya musu aikin su.
Ganin ka me yasa jami'ar ga ta Mahora ce ku can ga kice ki?
Ai masha Allahu, masha Allahu, bari in gaya mana abu. Ni
Ba ku bi ka'ida wurin satin university.
Da aka ja ko ni kaddara ba mu bi ka'ida ba, kaddara ba mu bi ka'ida ba, ba gwamnati mun kai ba. To in gwamnati da ta wuce ka ta yi abu ba bisa ka'ida ba, mi aikin ka in ka tau?
Sai ka gyara.
Kamar sai bisa ka'ida a ci gaba da yi. Da sun san girman ilimi da ba su wasa da jami'at. Ba a san girman ilimi ba ne, ba a san girman ilimi ba ne. Kannan akwai wasu abubuwa waɗanda ke cikin rayuwarsu kila suna bakin cikin a ce Abdulaziz ya fara jami'a sun gama. Sai ka ce in an kai jami'a ga ɗiyan Abdulaziz ɗaya za su shiga ta, ko ku ƴan Mahora ɗaya za su shiga ta na ta Mahora. Kan nan kai da kace kai baka ganin ya cancanta a yi jami'a ko a ci gaba da aikin jami'a, amma saboda ke tibiri da rashin sanin abin da mutane ka buƙata, rashin tsari da rashin sanin gaba, ka ji kaya kana cewa za ka kirkiro wata makaranta wasu wurare sabbi, kai ga wata wadda ka iske ka kasa yi. Kaga wannan rashin sani ne. To abu kawai dai malam, mutane ne wanda su ba aiki a gaban su ba. Wannan duk abubuwan da kaka gani ana yi hayaniya ce na a ɗauke hankalin mutane. An shekara guda kare an ce mai ana biki gidanku, ya ce shi bai ga ana da kashi ba, a gani a ƙasa. To mutane ba su gani a ƙasa ba. Don haka bari a ɗauke musu hankali da hayaniya a ce wane yayi kaza, wane yayi kaza, kuma ba su sani ba. Duk sanda sun ka ɗauko magana gwamnatin mu ta yi kaza, Abdulaziz ya yi kaza, to kamar suna ƙara mana farin jini ne don mutane za su ko da sanda kaka magana mutum na nan zanne kusa galta kwalta gidansu sai ya dibe ta. Sai da kaka magana mutum na nan yana buɗe honhu yana ibar ruwan da Abdulaziz ya kai mai ƙauyen su sai ya dibe shi, sai ya ɗauke ka, kai ma ba kai to kai da ba kai mai komai ba, mi zai saurare ka.
To wai kamin mu tafi, an zarge ku har da kai da cewa wata guda kamin handin over, ƙasa ga wata ɗaya ko biyu dai kamin handin over, gwamnati ta wawuri kuɗin mutane na al'ummar Zamfara, ta sai muku motoci naira miliyan 22, ta yi muku gwanjansu a kan naira miliyan 2. Sannan don ɗai ba ku da imani da tausayin al'ummar jihar Zamfara, kun ka kasa biyan miliyan 2 da an kai muku auction ɗin. Duk da yake na ga shi shugaban ƙungiyar forum ɗinku na kwamishinoni na tsohuwar gwamnati Lugga ya sa sunanka cikin waɗanda adda issue da gwamnati a cikin hujjar da ya sa kai kana cikin waɗanda ba su biya ba da wasu waɗanda suna da wani reconciliation da ya kamata na haƙoƙa a biya su daga gwamnati. Shin gaskiya ne kun ƙi biyan kuɗin motocin nan duk da an sai su naira miliyan 22, ƙasa ga wata 2 a yi muku gwanjon su miliyan 2?
To da ka ji a cikin wannan magana da ake ba, akwai abin da bature ka ce mischief. Ban sani ba ya kuke wasu raji ga wasu ku malaman.
Shine ƙoƙarin yarhe.
Yarhe da rashin da karkata da gaskiya. Idan ka je cikin website na Revenue Mobilization and Fiscal Commission, wanda dokar ƙasa ita ta azama lalura ta tafaɗi duk wanda an ka naɗa ga wani mukami, kwamishina ne, gwamna ne, shugaban ƙasa, har shugaban ƙasa kai ne fa, 'yan majalisar tarayya, sanatoci ne, 'yan majalisar jiha, har zuwa ga kansila, ta faɗi haƙoƙin da a wajibi a bashi. Doka ce ta ƙasa wadda jiha ba ta iya canza ta. Ka fahimce ni ko? To in ka samu wannan kundin wanda ni ina da shi, in na tashi in kana so ina turo ma soft copy ka karanta. Ya yi bayanin tiryan tiryan idan kana kwamishina me a hakinka. Yana daga cikin hakkin kwamishina bayan albashin da an ka ce a bashi, yan an ka naɗa ka kwamishina kana da alhakin a baka gida ka zauna tsawon shekarun da za ka yi kana kwamishina. Kana da alhakin a baka abin da aka ce furniture allowance.
Na harkar kuɗi.
Ƙwarai kore ƙwarai. Kana da alhaki na a baka abin da ake ce ma domestic servant da sauransu hakan ga misali.
Kuma hadiman gida.
Kana da alhaki kirikiri a baka mota. To.
Turan da an karantsar da kai za a baka motar. Ya an baka motar ka yi aiki da ita tsawon shekara 4, ya an gama za a yi mata auction a biya. Kuma duk Najeriya babu wani, including shi wanga gwamnan mai ci yanzu, ya yi dan majalisar tarayya karo uku. Ya haɗa ma cikin karon nan uku da ya na shekara huɗu huɗu, akwai ranar da ba a bai shi mota ba. Ɗai kenan. Kanan na biyu da an ka bashi motar, radda an ka rantsar da ita shi an ka bashi ita. Wata ana ba da ita ran da an ka rantsar da kai, wata kuma saboda wasu abubuwa za a yi delay. Kanan da an ka kai ƙarshen tunuwa a yayan malake motar ci an kai ta yi an baka, za a yi valuing nata. Ni malamin lissahi ne, akwai abin da ake cewa depreciation value. Za a dibi turna da saboda an ka ba mu kuɗin da ake ce ma severance gratuity, wanda kowa ana bashi, shi ma gwamnan ga da ya dan majalisa sau huɗu an bashi su kuma ya ansa. Ka fahimce ni? Don ba gari mu an kawara ba. Waɗanda kaka jin suna magana mahiyan su ba su ma san wani abin suna wani na can yana principal na makaranta, wani na can yana yan buge-buge ne, an ɗauko shi a mai kwamishina, bai da labarin abin da ka faruwa. Don haka mi zai iya ganewa? Su tambayi technical staff ɗinsu, su je su tambayi accountant general, su je su tambayi board of survey aka abin za su yi musu bayani. To tambaya, mu mun ji mun an ba mu abin da ya kamata a ba mu bayan shekara 4, kuma ai mana depreciation, kuma an faɗi abin da ya kamata mu biya. Da 'yan majalisunsu da kwamishinoninsu da sauran appointees ɗinsu waɗanda gwamnati mai ci yanzu ta ba motocin da sun hina mu tsada. Sane muke sun sayar da su.
So sai
Sai in ba su sai ba su kawo su.
Zargi ne ranka.
Gashi ga hili.
Ka tabbatar da shi?
Ni na tabbata kuma ina da hujja. An sayar wasu su da yasu sun sai wallahi. Ka gane? To da sun ka sayar, koyi musu auction.
A to ai suna sama.
That is number one. Number two, daidai ne masu sai yanzu? Ba daidai ba ne ka sai yanzu, sai in ka sabka ka sayawa. Don bata zan taka ba sai ka gama tenuwa. In ka gama tenuwa an ta zama taka, sai a je board of survey ta yi depreciating value yadda an kai muna aima. To su sun sayar. To su komisa ba a koma magana su. Ai su ya kamata ma a yi magana cewa duk wanda ya saya sai da motar gwamnati ya dawo da ita. Su da ba su ci ta ba. Ni na yi imani har ga Allah an ga abubuwan da na tsaro ma da wasu daga cikin su wanda ban faɗa ba. Idan ka buga su za ka ga wasu daga cikin wallahi muna ma bin gwamnati canji. Wallahi muna amma saboda mischief ba su faɗi.
Za mu je Za mu je hutun takaitaccen rabin lokaci. Idan kana kallon wannan shirin a halin yanzu, muna tare da tsohon shugaban karamar hukumar mulki na Maradun, tsohon kwamishina a gwamnatin Abdulaziz Yari Abubakar, Alhaji Ahmad Maradun, ko muna tattaunawa ne akan wasu bayanai da yake yi a matsayin kamar martani ko kuma bayyana wa mutane gaskiya hakikanin wasu zarge-zarge da kwamishinan ma'aikatar kuɗi na jihar Zamfara da kuma mai baiwa gwamna shawara na musamman Sani Abdullahi Shinkafi yayi na zargin mai gidansu da gwamnatin da suka yi a jihar Zamfara na cewa sun yi wace kali da kuma almundahana da dukiya al'umma. Ko da ka ce mu.
Tiriyan tiriyan program mu hau online. Tiriyan tiriyan program mu hau online.
Tiriyan tiriyan da gaskiya muka faro, wanga shiri ya yi armashi an tsaro.
Online.
Gidan tibin namu ya zamo fasa taro.
Online.
Tattaunawa ta gaskiya ba ƙarya.
Online.
Batutuwan da ke kai suna dawowa.
Tiriyan tiriyan program mu hau online.
Suna yin magana a lamarin siyasa, su sake magana ta gaskiya ba wasa. TV online a yanzu ba kamar sa. Tiriyan tiriyan magana tiriyan tiriyan a TV online.
Tiriyan tiriyan program mu hau online.
Suna tattaunawa a sashe na mulki.
Online.
Talakawa me an kayo muku na kirki?
Online.
Ana so a gani a ina an kai aiki.
Online.
Birni da karkara za ku gani online.
Tiriyan tiriyan program mu hau online.
Eh, ku zo da bayani na tattalin arzikinmu.
Online.
Domin al'umma a wayar da kanmu.
Online.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blower.
Masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin wannan shirin karo na biyu. Muna tattauna da ku a cikin shirin Tiryan Tiryan na tashar gidan talabijin ta yanar gizo, wato Thunder Blowers Online TV.
Kuma muna karɓar bakuncin Alhaji Ahmad Maradun, tsohon shugaban karamar hukumar mulki na Maradun, tsohon kwamishina a gwamnatin Abdulaziz Yari Abubakar. Allah ya taimake ka, Justice Bello Muhammad Shinkafi. Makon da ya gabata ya yi watsi da ɗaya daga cikin ƙarar da kuka gabatar na neman a nema muku haƙƙinku na cirewar da aka yi muku a matsayin shugabannin ƙananan hukumomi ba bisa ƙa'ida ba. Kuma daga cikin dalilan da ya bai cewa kun yi abin da ake kira abuse of court process, wato kun saba matsari na yadda aka shigar da ƙararraki a cikin kotu, saboda ƙarar da kuka gabatar a gaban kotu tashi da ƙorafe-ƙorafen da kuke nema sun yi daidai da wasu ƙorafe-ƙorafe da kuke nema a wata babbar kotu mai matsayi iri ɗaya da tashi. Ya ce bisa ga wannan ba wai ya yi watsi da ƙara bisa ainihin merit nata ba, amma saboda tsari na cewa ba zai yi ku shigar da ƙara mai kama ɗaya ba a kotu mai matsayi iri ɗaya ba kuma lokaci guda. Shin ya kuka gama ga hukuncin?
Tsakanin da Allah, hukuncin ya ba mu mamaki. Abinda abba da mamaki shine yadda masani irin Justice Bello ya kasa fahimtar bambancin waccan ƙara da wagga.
To me bambancin su?
Yawwa.
A mahangar?
Waccan ƙara ai ba mahanga bace, shi a haƙiƙanin ko abin da ya faru. Waccan ƙara, lokacin da muka fahimci gwamnatin ga kan tana rawa, ba ta son ta yi mana adalci, musamman duk wanda ya hito da jama'iyyar APC ba a so ne. Ana yi mana barazana kala kala, sai mun ka ruga mun ka je kotu, wagga kotu ta jiha. Kuma mu matsayinmu na masu ƙara ba mu san bambancin alƙali wanda alƙali ne ba. Haya kotu kaka kaiwa, ita chief joji ita ka cewa wane shari'a kaza, wane shari'a kaza. Mun ka ɗauki ƙara mun ka kai ma kotu, muna koke gare ta cewa muna fa gana ane muna gani gani. Kotu ta shiga tsakaninmu da waɗanga 'yan gwamnatin PDP ga, don saboda PDP fa ba harkali gare ta ba.
To, ranka da to ga ra'ayin.
Fata ake siyasa PDP ba bai sani ba, kama karya ita a PDP. Muna tsoron kar su yi amfani da halin da sun ka saba su kori mu ba gaira ba ta ba bisa doka ba. Mun ka sa wannan ƙara tun kafin abin waru, saboda mun ga alamu. A shari'a gade ana ta yi, ba a ce muna ba a ba mu abin da mun ka roƙa ba, kotu ba ta ba mu kariya ba, ana ta taya, ana ta taya. Ya ko ga magana mu ta zan gaskiya. Nan kawai sai gwamnati ta sha yadda ta ce ta kore mu dut. Ba dibi ga doka. Shi yasa tun farko nace maka gwamnatin ga tana tahe da mutanen da ya kamata su ba ta shawara, waɗanda kila karatun su bai nuna ba ko ba su san kansu ba. Zan gama. Da an kai haka muna nan kawai sai aka kore mu, kuma da an kore mu sai zan mu shidda kawai an ka kore su, sauran sai an ka canza musu suna, an ka yi alimbu.
A to ina so ina so mai washin baki ga wannan.
An ka basu tsaya
Majalisar dokoki ƙarar ta hito da hujja na cewa tana zargin ku ku 14. Na ɗai, na cewa ba ku kawo musu rahoto na yanayin tsaro a ƙananan hukumomin, wanda yana ɗaya daga cikin nauyi wanda aka aza muku. Kuma ana zargin ku da wawushe dukiya ƙananan hukumomin da kuke shugabanta.
Biyu kenan.
Suka ce bisa wannan rahotannin da suka samu sun gamsu, suka rusa ku, suka ba gwamnati shawara ta rusa kuma ta naɗa kantomomi. Da aka yi wannan, bayan an rusa, za a naɗa kantomomi, gwamnati ta sake dawo musu da mutum takwas bisa ga wasu rahotanni da suka samu a gida. Aka ga cewa waɗannan takwas akwai cancanta a mai da su. Bisa wannan hujja majalisa ta wanke su.
Shi
Don haka in ka ce babu gaira ba sabai, kila wanda ke kallon shirin nan ba Zamfara yake ba, zai zaci kila haka kawai gwamna ko majalisa ta buga riga ta kawai ta ce ta ce.
To ya kahe in baka ansa wannan. Da farko, tun farko sai na faɗa ma cewa mahi yawa daga da aka zaɓa da ya not compete, ba su ma sa abin su ba. Ka gane, siyasa ce kawai, an lugo laka su, an azama, an san ba a ci an ka laka su. Number one, duk wanda an Najeriya, in dai dan boko na, in dai bokon ka ya kai secondary, if you are literate, in dai kana iya karanta jarida, ka san cewa kotun tarayya, Supreme Court ta ƙasa wannan da ta naɗo su Kwarai, ta haramta ma duk wani dan wata majalisa da duk wani gwamnati ta rushe zababbin shugabannin ƙananan hukumomi.
Kotun koli.
Ka gane, a matsayinsu na wanda aka ce ma lawmakers, a ce ba su san da haka nan ba, akwai abin mamaki. In ma ba su sani ba, akwai lokacin da an ka dakatar da yi wata 3. Bayan an dakatar da ni wata 3, ni jira ba su kira ni ba, ba wanda ya kira ni ya ce ga laihinka, ba takarda ta koyi ba komi. Ka gane, sai na je kotu. Wai da jin na ta kotu sai sun ka turo min takardar gayyata.
Bayan ka tai kotu.
Rai. To daga cikin ansar da ni ba su shine, a matsayinsu na masu yin doka, Ba daidai ba su fara cewa ba su san cewa in magana na gaban kotu ba,
ba a tattauna.
Ba wanda adda ikon tattauna cikin sararin Najeriya. Wannan na kawo ma shine don tun da na kai musu wannan takardar, ba su sake dawo ma sun ka ce a mu ba mu sani ba. Ashe kaga sun sani. Don haka shi yasa na ce maka akwai matsala ta incompetence in the polity, in the political administration of the state. Don haka ko da sun kai da gangan sun kai ɗai kenan, ko da laihi mun kai, ko dokarsu ta jiha wata local government law ba ta ba su dama haka kawai from here sai dan ɗaya wani ya faɗa ma kowa na nako ya baka rufe wai ka zo ka kore mutane. Ba a haka nan. Abinda an ka ce na ɗai, a naɗa kwamitin bincike. Kwamitin binciken nan ya je ya zamna da waɗanda aka zargi, kowane local government individually, ya ba su ga abin da aka zargi ka kai ciyaman kayi, sai ka ba da hujja. In ma ta kama akwai buƙata ka kira lauya ya taimake ka yi. In kwamitin ga ya diba ya ga lalle abin ga da an ka faɗi ba gaskiya bana, a yi watsi da magana, cikin ta wuce. In ku ya ce gaskiya ne, sai ya mayar masu. Akwai ka'ida ga da ta su raba dokar wadda ita dokar ma Supreme Court ba bata ma ta rushe ta. To ganganci ne an kai, babu wani abu. Kanan da kai magana ta an yi amfani da hujja biyu. Na ɗaya, an ce ba a kawo rahoto na harkar tsaro.
Harkar tsaro.
Na biyu, an ce an saci kuɗin mutane. Alhamdulillah, abinda aka gare mu local government 14 waga gwamnati, ni gaba ɗaya kwata-kwata ina ganin wata na biyu kawai da rantsawa an ka dakatar da ni.
Bayan an gama.
Kwarai da gaske. Kanan na rantsa da Allah, cikin watan nan biyu da na yi ko uku ba ciwale, na san na yi zama na security meeting akalla sau uku ko sau huɗu, kuma yana da rahoto ma yana nan, ni ina da kwafi, kuma su local government suna da kwafi. Kuma abin da doka ta ce, responsibility na sakataren local government ya communicate da ministry. Ka gane? To wanda cikin wata uku ko huɗu ya yi zaman tsaro kashi sau uku ko sau huɗu, doka ma abin da ta ce da abin da akalla kai guda ko. To ni na yi ma da abin da doka ta ce saboda challenge ɗin da gare mu, bakin abin da na sani a nan. To in an yi wani laihi na rashin rahoto, shi ni yi shi ko ku wanda an ka sama da dina?
Saka A wanda a madadin.
Eh? Wanda an ka sama da dina shi laihin ɗai kenan. Kanan zaman da na yi, daga cikin laihina na sani shine lokacin da ni zo ni press conference a madadin sauran yan uwana shugabannin ƙananan hukumomi, muka zanna muka yi meeting lokacin da gwamna ya ce cikin allocation ɗin mu miliyan 5 5 zai bamu, saura a tura mai kuɗi ne, wai kuɗi ne.
Shi gwamnati.
Ware ku haka shi wanda an ka tura ya faɗa mu da ya faɗa ba. Ka gane? A kai su can wani account.
To miliyan 5 na mine na rona?
Wai mai ranar local government. Wannan lokacin ne mun ka ce ba mu yadda ba, wanda ni magana madadin ƙananan hukumomi, wanda shi a zunubi na ko gobe duk wanda zai gaya ma dalilin da an ka dakatar san ko an horon ƙarya shi kai, na rantsi da Allah wanga shine dalili.
To me yasa ba ku nemi ku zauna da shi?
Tsaya dai ka ji. Ai an zauna da shi daga baya da ya gane cewa kuɗin ba su ciruwa sai da ciyamomin da an ka zauna da shi. Nan ne ya ƙara ce zai dinga ba da miliyan 10 10. Ka gane? Cikin wannan lokacin an ka dakatar da ni, su ne an ka ci gaba da ba su miliyan 10 10. To ko su da aka ba miliyan 10 10, yanzu irin Maradun local government wanda allocation ɗinmu ya kai, yakan kai miliyan 100, ya haɗo miliyan 150, yana kai har miliyan 180.
Ya danganta ga.
Eh, duk albashin da muka biya da kuɗin da aka ba na LEA da sauransu, kwata-kwata ba su wuce miliyan 50 ko 50 da wani abu ba, ko miliyan 60. An ba shugaban ƙaramar hukuma miliyan 10. Shin da wanda an ka ba miliyan 10 da wanda ya riƙe kusan miliyan 80 zuwa 100 ko miliyan 70 zuwa 100 ko wani wata, shin in kuɗi sun ɓacewa a daidai ma a fara tambaya? In dai adalci aka yi.
Gaskiya ne.
To tsaya, to kaddara wa'an ga miliyan 10 su ne ake zargin an ci, shi ni ci wannan da an ka naɗa bayan an dakatar da ni, ashe shi ci kuɗin. To amma an mai sai shi an ka mai, shi an ka mai ni, amma dai a barawo kana duk abin da kai ma magana fa babu wani bincike da wani yayi. Ni ko kwairi ba a taɓa ban ba a ce kai kaza ba daidai, wallahi mutum ƙarya ya kai.
Amma nan wurin kwamishinan shari'a ya ce an gayyace ku, an ba ku dama ta ɗaya, an ba ku ta biyu, to shin ni aka son abu?
Ya baka hujja?
Cewa an gayyace ku.
Shin ya baka?
Ai hujjar da
To daga cikin sunnonin PDP akwai ƙarya. Mu ta yi gaba.
To wannan ra'ayin.
Ya iya kila ya dan PDP ƙwarai na shi.
Na.
Ka gane?
Na.
So kaga nan clear ne kan nan kayan an yi maganar na kawo na ce baka ga maganar tsaro ga da an kai ko ga ta kuɗi ga. To yanzu tabbatun ma kowa, ni in particular da miyan haka bani wanga abubuwan da aka zargi ba ni ya kamata a zarga ba. Wanda a saman yayi wata 12 sama yana cin kuɗi, in kuɗin ne yana hauka, yana rashin yin tsaron, in tsaron ne.
Shi kamata a ce awa hukunci ba a mai ba. Don haka ba wani abu ne kai tsaya ka ja in hutar da kai. Da yau ka sani a jihar Zamfara duk sadda ka ji an ce ma mutum ɓarawo ko an ka ce mashi yana zagon ƙasa ga tsaro, ko a faɗa ma ko ka a faɗa ma, abin da aka nuhi dan APC wanda bai da niyyar dawa PDP. Ai ni an biɗi in koma PDP ni kiya, shi yasa an kai min wanga abu.
An neme ka PDP.
Kwarai. Eh.
To me da ba koma PDP?
Dan saboda aƙida ta sha babban da su.
Na ɗaya ma dai gwamnan nan ɗan garin ku ne.
To yana ɗan garin Musaimi, da yana ɗan garin Musaimi. Ai in kana son mutum ya bi aƙidarka sai ka yi abin da zai jawo hankali ne, ba ka ta mai da hankali ba. Yanzu kai ne mun taho kawai ina gamo da kai sai na iska kawa sauka kamin haka. Kana son ka fara da ni. Gobe kana kira na ka ce in taho in bi ka bayan ka hirgita ni. Ni wa a farko duk Zamfara wanda an kawo da victimizing. Ina dan local government ɗinsu, ni a farko wanda an kawo da victimizing. Ba kai da ba saba an ka dakatar da ni. Lokaci ya wuce wata 3 sun karasa dubara wanda za su yi, doka ma ba ta ba su damar su kara ba. Sun kai kukan kura sun kace sun kara ma wata 6. Wai duk bincike ne suka yi. Mutum ya yi aikin wata 2 kana bincike ne wata 9 saboda iya mulki na PDP. Amma ga wanda ya yi shekara guda yana yi, ka ce bai laifi ba, ko shekara guda da rabi bai laifi. So ba wani abu ba ne. Duk in ai in kan lura ko irin abun da 'yan sanda ka yi muna, ai mun faɗi. Magana guda ce shine once kana dan APC a Zamfara, you are guilty unless proof otherwise. Ka san abin da natural justice, adalci al'ami ya ce shine kowane mutum bari'i ne, bai da laihi sai in an ya tabbatar da laihi akai ne.
Na.
To wannan abun ya juye a Zamfara. Duk ɗan APC mai laihi ne a idon gwamnati da idon 'yan sanda sai in ya kare kai ne.
Ito amma Allah taimake ka in kai wa ga maganar a nan kujerar da kake zaune nan kwamishinan ma'aikatan lamuran shari'a yake, barista Nura Zarumi. Ya ce duk zarge-zargen da ake a huɗu mutum guda ɗaya APC da suka kama wanda babu hujjar kama shi. Ya ba da hujja.
Akwai
Ya ce ɗan Maliki ya faɗi ƙarara, ya faɗa ma duniya ga zargin da ake mashi. Ɗan Kanda Gamji ya faɗi hujjar da ta sa 'yan sanda suka kama shi aka kai shi kotu. Tanko ya faɗa cewa in akwai ma wanda ya kamata shi tsohon jami'in na ƙaramar hukumar mulki ya tuhuma shine Abdulaziz, shi ya fara kai shi gidan yari a ta bakin shi. Ya duk wanda suka kama suna da hujja, amma saboda ku ba ku son kuma PDP adalci, ko yaushe sai ku ce ta kama ku babu laihin tsaye babu na zaune, kun kasa faɗi. Kamar misali na ɗan malikin gidan guga ya ba da misalin cewa shi ya kwaɗa ma duniya akwai AK-47 miliyan 2 da kayawo cikin jihar Zamfara. Ya ce wanga kalami ba abin da za a zura ido ba ne, ya kamata a kama shi a kai shi gaban kotu ya ma kotu bayani inda an ka samu AK-47 guda miliyan 2. Ishu na Tanko ya faɗa shari'a ce ta Alkur'ani wadda ku kuka fara kai shi kotu, kuma shari'a biyu ce aka gama guda guda suka zo suka gaje ta suka ci gaba da ita. To ga sunan dai su Abu Dan Tabawa ya tabbatar da cewa a CCTV kamera aka samu evidence na mitin da yake yi da 'yan ta'adda.
To shikenan.
Zanna ya ce ana tuhumar shi da laifi na haɗa kai da ba da gudunmawa wajen kisan kai a Mahara.
Ai wato wanga bayanan da shi kwamishinan shari'a kace ko ya ƙara hitowa da mai taso ga hili.
Eh, kwamishinan shari'a. Kamar yaya?
Wallahi ya ƙara hito da ita ga hili. Bari in fara ma da Ibrahim dan Malikin gidan guga dan Maradun.
Ka yarda da zargin da sun kace
Saka jiya. Ai Ibrahim dan Malikin gidan guga magana da yayi ko da ba ta daga ko da ko shace huɗu ne yayi. Akwai maganganun da gwamnan nasu da kai ne yayi wanda ya tabbatar da ita. Akwai wata hira da an kai da shi. Ina ga ko BBC ne ko wani gidan rediyo ne, inda yake cewa duk bandit ɗin da an Najeriya dan mahi yawan su duk 'yan Zamfara na.
shi gwamna da baki ne?
Kwarai akwai hira kai ka santa a ga wani gidan rediyo. In ka ɗauki duk bandit ɗin da 'yan Najeriya ko ce kuma ko da sun hita sun kai ɓanna nan suka dawo. Shi in ka ɗauki duk bandit ɗin da an Najeriya 'yan Zamfara ne, kuma mahi yawan su 'yan Zamfara ne bisa ga abin da mai girma gwamna ya faɗi da kai ne. To haka sai aka yake zama ɗaya kenan. Na biyu, a matsayin ɗan Maliki wanda an ka hirgitas.
An hirgita shi?
Ana ma ai hirgice yake. Ka san abin da hirgita?
Ha ranka dai.
Lokacin da yake wannan magana ba a daɗe ba, barayi sun ka kai hari kusa ga ƙauyukansu. Da ka ƙetare gulbi akwai ƙauyuka nan su Malika su kusa gidan guga sun kai ɓanna kala kala. To shi matsayin na shugaba mutane za su barayi sun taho ranka garinmu sun zo sun kai su ɗari kaza. Wanga in kana Maradun na rantse da Allah ya an ka ce kai estimated na AK-47 ɗin da a cikin Maradun ɗaya wallahi sai ka sha wahala ka kai. Saboda kullum mutanen muna da mutane ai suna bugo muna waya, barayi sun shiga wuri kaza wurin mu sun ɗauke mana kaza da bindigogi kaza, barawo ya kai kaza ya yi kaza, ga kunan ma yan jarida suna faɗi. To dan ya zo ya ce sun kai kaza, Shi kenan sai a ce ya san inda suke. Ai in ana son adalci, context na magana ya kamata a diba, ba kawai kai dan fito ya magana sai ka kece wannan wurin ka ce da shi za ka yi mai hukunci ba. Maganganu nawa mun ka shaji ana hira da barayi suna faɗi, misa ba a kamo ana hira da su ba, ko kuma su barayin ba a kamo su ba. Kannan sau nawa ko ana hannu da da yawa ko ana wata hira, mutum zai bugo waya ce su garin su har yanzu akwai barayi, an haƙiran shi wannan mutum a ce sai ya gwada barayin. Kai har yanzu waɗanda suke wannan ta'ata ba wai sai wani ya gwada masu ba. Mu ƙauyukan mu mun riga mun saba, tunda ko Maradun sati ba a yi sati 2 ba yanzu, wallahi an ka shiga cikin garin Maradun an ka ɗauki mutum an ka tai da shi, Allah ya sa ya gudu sun ka harbai harsashi ya zo zai garin Maradun, wanda ba a taɓa yi ba in the past. Kuma ba su ji waji ba, duk da bayan ina ganin a day after suka sake dawowa suka kori shanu the same gida, sai da yan mobile ɗin da annan suka te suka bi su suka dawo da su, suka je can bisa hanya sun ka harbe wani mutum aljimma cikin satin kusan kasa ga kwana 10, cikin sati guda an kai wanga abu. Suka je magamin mu, magamin Diddi, suka kama wani mutum ne mai aski ce mai ko dama yake kowaye da shi da wani suna noma, suka te da shi suka kashe shi.
Eh.
Suka kama 'yan mata guda biyu wanda ake mutum wa aure, ban sani ba ko an sako su har yanzu. To duk irin wa'anga abubuwa duk ba su isa a damu da su ba a faɗe su, sai wanda ya kore yana damuwa da abin da ya samu al'umma dai. Ai dan Maliki was talking of frustration, mutane ne suna cikin lalura. Kana ka kawo magana dan Kandi.
Ɗan Kandi.
An ce dan Kande wai yana ko hulɗa da barayi. Gabana an ka gabatar da shari'a can kotun Samaru.
Da zargin da ake.
Ka san ita kotun Samaru na aka kai mudu APC yanzu nan ne in ta ba mamaki aka kama ni aka yi can nima.
A ranka ɗaya.
Misali ba ka kira da bai da ka yi da an da hada ma dan APC is guilty unless proved otherwise. A Zamfara.
So shi me suka zarge shi a kotu tun daga banka aka kai shi?
Su cewa suka yi wasu hilla ne sun kawo ƙara a anshe musu shanu da sunan barayi ne. An haɗa kai gode yan kai abin da jiyawa. Kuma amma su da kansu sun yadda masu kawo ƙara cewa ɗan Kande ya sa an anshe shanu an ba kwamitin jiha wanda ka kula da shanun barayi. Sau nawa ana shiga kotu su kawo waɗannan mutanen da na yi wannan da'awat, su prosecutors ɗin sun kasa kawowa har an gaba da shi beli.
So
Kana inda haka son ka gane son aka ɗai sai an kuntata masu. Da an ka zo za a ba da su beli, sai an ka sa sharuɗan beli masu wuya a jiha. Na ɗaya dai sai ka kawo wanda ya kai mukamin permanent secretary guda biyu waɗanda azan cikin garin Gusau. Kenan manyan manyan ma'aikatan gwamnati.
Akwai wahala.
Ka gane? Kana sai ka kawo sarakuna senior district head ba ko koma district head ba, mataimakin emir guda biyu.
Senior.
Alhaji, kaga wannan ya nuna kamar dai ba a so a ba da su beli. Da an ka samu wasu bayan Allah masu tausayi waɗanda su suna ganin cewa daidai ne su kare gaban su a kare haƙƙin bil'adama, sun ka je sun kai waɗannan uwayen ƙasa guda biyu senior district dakatar da su an kai, kowa sani Zamfara.
Amma ɗaya daga cikinsu, kwamishinan shari'a, ya ce al'umma ta suka rubuta ƙorafi, don haka cire shi da aka yi uban ƙasa bai da dangantaka da
Eh, dama su al'umma ba su tasu rubuta ƙorafi ba sai da sun ka je ya yi belin wani ko ya yi belin ɗan APC sannan sun ka rubuta ƙorafi. To ya Allah ya raba ga ƙwaddon shi ne wanda ya rasu ko to ya ba musu duniya su ci. Sai mi kuma idan ka dawo ga maganar Ibrahim Tanko, Ibrahim Tanko ko da sun ka kawo mushi ai kotun da ta yi trial nashi tun wancan lokacin na Abdulaziz, ai ta ce ba su da an kai kara ta an kasa gabatar da hujja. Don haka tun ya haka mutum kara an ka kasa gabatar da hujja, kotu saki dai ta kai, kotu ta sake shi. To don mi sun ka sake ta kai da magana? Don siyasa. To da sun ka ta kai da magana sun iya kawo hujjat? Ba su kawo ba. Malam, kai dai ina faɗa ma kullum, ina faɗa ma kullum, ina faɗa ma, in kana ɗan APC a Zamfara to you are guilty unless proved otherwise.
To shi ɗan Tabawa da kamara ta kamo yana mitin fa.
Eh, ai ko kyamara na ita ta tabbatar da ƙaryat, don cikin waɗanda an kalli saho kyamara ta kamo, ina ganin akwai yan PDP ciki, akwai ma wanda an ka ce kanan minista ne dan PDP, kanan wani minista dan PDP.
Wanda kamara da kamo.
Warai wannan wanda da ba su ne ta kamo ba, ɗan sanda ta kwashe ke kai gida ne.
A ban fahimce ka ba kai.
Ai da kyamara ta gani sai ta faɗa musu, sai suka faɗa ma ɗan sanda ko sai an ka ce da motoci har da na soja an ka kame ki duk wanda a gidan su 10 sha wani abu. To daga cikin su akwai yan PDP, kuma akwai haƙanin wani minista wurin an ka faɗa.
A cikin wurin.
Eh, ashe su ne barayin aka nuhi. Malam, bari in ga mana abu, kai kanka yanzu in ana son a yi ma haka nan bai da waya, kuma babu wata kyamara ƙarya ce, in kuma ba ƙarya ba ta a yadda kyamara ta gudu barayin. Na ƙalubalanci duk wani computer scientist ne ke in sun ga dama su je su yi Photoshop, su je su yi amfani da software ma su yi, muna da yadda muke verify ai.
To gaskiya ne Zanna ya taimaka an kashe mutum za ku je Mara?
Ai babu ma magana banza wadda ta kai girman irin ta Zanna. Ka san abin da ya faru? Mun je wurin tun farko dai kowa ya sani, duk wanda a jihar ga. Daren da an ka zo za a yi primary election na Na Bakura.
Mara na Bakura.
An tura wasu mutane ƙarƙashin Mai Katako, don na gane, ni shaidu ne, na gane da idona.
To.
Da shi da wasu yara ne. Muna party office muna jiran 'yan kwamiti su taho don a tattauna tsakanin 'yan takara, ana son a yi consensus a ban mutum guda. Ko kuma sun yi tattaunawa ma kai su zo su ba mu rahoto don a san abin da za a yi gobe za a taya wurin tsaye da takara. Sai mun ka samu labarin cewa ai ga Mai Katako can da shi da wasu yara waɗanda muna ganin kila ma 'yan PDP ne.
Zargi ne fa.
Muna gani na ce maka. To ba a san su ba, ba tare suke da gwamnatin ba. Shi Mai Katakon, tsaya ka ji, shi ma tsaya shi ta hidai ta hina jiya, shi Mai Katakon ba kwamishina ba ne a gwamnatin ga?
Masu fata Abun nan permanent.
Me ake ce ma permanent commissioner? What is it? Ai privilege din duk guda ne. Je ku are ba da Allah mala ana zaka haka yi.
Commissioner ne.
A shi mun ka iske ya yi jibi, na rantsi da Allah, in banda Allah ya kaddara mun ka zo wurin da kashe bawan Allah na za su yi.
Shi chairman Kareto.
Kashe shi za su yi.
Uzu billahi.
Waɗanda suka riga min wurin sun jiya da kunnen su Mai Katakon yana kiran mutane su da makamai. Kuma an yi rahoto magana ga 'yan sanda.
So ka tabbatar da wanga zargin ka?
Na tabbatar, ina cikin abin da mun kai rahoto ga 'yan sanda.
To.
Ka wance ni mun ka an so dattijon nan da ket da su ɗin goshi, me suna ne? Karo.
Ahmad Kareto.
Ahmad Kareto. Shi ya sani, ai ya sani rahoton da ya ba can national headquarters. Mun ka tafi dai, kaga tun nan an ka so a hana mu mu yi primaries. So haya ta waye mun ka tafi primaries, kuma abun ban shawa. In ban da mu da official wanda an kai posting ɗin mu mutum uku uku ko biyar biyar zuwa kowace mazaɓa, za mu yi group group, wanda an ɗobo mu daga cikin shugabannin party na jiha. Kamar daga Marano an ɗauko ni da ni da Yahaya Shehu da Ibrahim Malkin Gidan Guga, mu uku. Kusan kowace lokacin mu haka nan ne an kai. In ban da mu officials da mun ka tai da wani wuri, babu wani ɗan APC wanda an ka gayyata ya je Bakura sai ɗiyan Bakura. Duk taron nan da ka gani in kaga clip ɗin, duk yan Bakura ne.
Yan magoya bayan Shi ne ce magoya bayan Abdulaziz.
Masu magoya bayan Abdulaziz Yari Abubakar, masu son ɗan kan da ya zama ɗan majalisa. To wannan abu ya ta musu hankali. Sai an ka zo ana kulle kulle a za a yi provoking namu, sai a tadda faɗa a ce mu mun kai, mun ka ƙi yadda, mun ka ƙi faɗa. Har yaran Mara an tura su, waɗannan yaran Mai Katako again da sun kai jiya bai nasara ba, an ce an muna can aka bugo muna ga sunan sun hawo motoci da barandami da menene, da sun ka ji labarin taron da aka yi ba su kai ba sun ka dawo su. Sun san in sun ka tai wurin nan, in ka tai wurin wannan ba magana tashi hankali ba ko farawa ba kai sai daga garwayi.
Subhanallah.
Wallahi ba ka saka da hankali ba, saboda ba mu da makamin komi, amma dan duk wurin nan in dai ka shiga wurin nan wallahi da ka sa an watsa an jefa kwabo cikin teku ne kawai.
Za ka ɓace.
Za ka ɓace wallahi. Don ko ni na rantsi da Allah ni nan ne official nake, amma ban kai ga dandamalin ba. Dole ni samu wuri na laɓe. Kuma yan Bakura ne, kurmawa ne kawai. So da sun kaga wannan bakin cikin ya ishe su, don su ka san PDP ba su iya cin zaɓe, sai dai a yi musu wanda an kai wancan, su yi amfani da irin su Mai Katakon da Kabiru Marafa, in ka ci zaɓe a te kotu a shi tsaya ka ja.
A yanzu ba a kwata ba, ba ka yanke.
Tsaya ka ja. To ai shi sun kaso a saki. To in ba haka nan ba, kai ma ciyaman na kwamiti wanda an ka aiko daga National Headquarters ta party a kai mai hari a hotel. Ana tattalin halaka shi.
Cewa sun kai bai bi ka'ida ba.
To bai bi ka'ida ba, aikin su ne su sa bi ka'ida.
Wurin kwamishinan 'yan sanda ya kamata ya tafi.
Wace kwamishinan ɗan sanda? To ai kwamishinan 'yan sanda ba shi a ciyaman na APC.
Abinda suka ce saboda akwai jayayya gida biyu.
Wa ka jaya?
Umarnin da aka bashi ya ta wurin kwamishinan 'yan Wai daga headquarter.
Wa bashi umarnin? Su wa haɗa musu?
Jam'iyya. Wai ya ta wurin kwamishina ya bashi tsaro a taimaka kura ya kato bayan kato.
A'a, ya dai ta wurin kwamishina ya hana ai zaɓen. Ai da ya ta wurin kwamishinan 'yan sanda, wanga kwamishinan 'yan sanda ba ga mai zanga zanga ba.
Eh to amma Shamba ya ce wallahi ba a taɓa kwamishinan 'yan sanda wanda taimaki
A to tun da yana musu aiki matsayin su na 'yan masu son PDP.
Saboda ba ku son Shi yasa kun ka tsani.
Kwarai ku. Kwarai ku, tun da ba shi aka kamu ana ɗamrewa ba, ai dole ce haka nan. Kai mu ban maganan nan, mu dawo ga wagga magana da muka yi.
To Hutun ƙarshen Ina son mu buɗe.
A'a, sai kwana ishe ta. Ba ni son hutun. Ni ban son hutawa.
Za mu buɗe maganar firamare zango na.
Ba ha maganar firamare ba, wagga ne.
Ita ne.
Sai na kai ƙarshen ta.
Masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen rabin lokaci, muka dawo za mu shiga zango na ƙarshe na wannan tattaunawa da muke da Alhaji Ahmad Maradun, tsohon shugaban ƙaramar hukumar mulki na Maradun kuma tsohon kwamishina a gwamnatin Abdulaziz Yari Abubakar. Ku dakace mu.
Tiriyan, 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 program mu hau online.
Tiryan tiryan program mu hau online. Tiryan tiryan program mu hau online.
Tiriyan tiriyan da gaskiya muka faro.
Taro.
Online.
Tattaunawa ta gaskiya ba ƙarya.
Online.
Batutuwan da ke kai suna dawowa.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna yin magana a lamarin siyasa, su sake magana ta gaskiya ba wasa. TV online a yanzu ba kamar sa. Tiriyan tiriyan magana tiriyan tiriyan a TV online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna tattaunawa a sashe na mulki.
Online.
Talakawa me an kayo muku na kirki?
Online.
Ana so a gani a ina an kayi aiki.
Online.
Birni da karkara za ku gani online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Eh, ku zo da bayani na tattalin arzikinmu.
Online.
Domin al'umma a wayar da kanmu.
Online.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blow.
Masu kallon mu, barkamu da dawowa a wannan shiri kuma zango na ƙarshe. Muna karɓar bakuncin tsohon shugaban ƙaramar hukumar mulki na Maradun, tsohon kwamishina Alhaji Ahmad Maradun, kuma muna tattaunawa ne akan turka-turkar siyasa ta jihar Zamfara da kuma abubuwan da suka bijiro sakamakon zaɓen fidda gwani da aka yi na zaɓen cike gurbi na ƙaramar hukumar mulki ta Bakura, da kuma abubuwa na zarge-zarge da 'yan jam'iyyar PDP da kuma 'yan jam'iyyar APGA suka zargi tsohon mai gidansu da gwamnatin da ya yi na cewa sun yi almundahana da wawo da dukiya al'ummar jihar Zamfara. Allah ya taimake ka. Wai kes ɗin nan na Bakura, ina gaskiyar cewa shi shugaban kwamiti da ya zo ya ce an yi disqualifying ɗan takarar jam'iyyar Marafa, kuɗi Abdulaziz ya bashi, kuma uwar jam'iyya ta karyata cewa ita bata turo shi da umarnin cewa an yi disqualifying ɗan takarar Sanata Marafa ba? A nan wurin shugaban kwamitin zaɓen, Pharmacist Isiyaka Anka, wani wanda ya takarar sanata a Akwat, ya ce da kansu shi shugaban kwamiti ya ce wai text aka yi mai, ba takarda uwar jam'iyya ba. Don haka maganar disqualifying ɗan takara haɗin kai ne da tsohon gwamna aka ba shi kuɗi domin ɗai ya hana ɗan takarar Marafa shiga firamare, saboda suna da yaƙini in kuka tai firamare da su sai sun kada ku.
Ok, to kafin in an sama sai na ida an sauce magana ta Zanna.
Ina jin ka.
Ni ina Bakura, an ka tashi zaɓe gaba ɗaya duk wanda abba Bakura ya ce yayi, an ka baro mu can matsayin mu na officials, muka je muka yi documenting na primary election ɗin da an ka yi, muka sa hannu, INEC ka sa hannu, muka bata kwafi, kwamiti ya ɗauki kwafi ya tayar da shi Abuja, da kowa sai da ce yayi. Don haka as far as iyaka sani na, tun da bakin Bakura har abin da ya kawo Kwaloni, ban ga inda an kai wani faɗa ko an ka bugi wani ko an ka kashe wani ba. Amma tun muna Bakura an faɗa mana sadda muna taro yan PDP, an faɗi sunan wani ɗan PDP, na manci suna ne wallahi, amma dai gabana an ka faɗi cewa ya tura mutane sun tafi ofishinmu na APC wanda aka ce ma One Time, wannan da a can nan kan hanya inda aka yi ta mahara, sun kunna mai wuta.
An ƙona shi.
Ofishinmu an ƙona. So na yi mamaki kanan, to in an ƙona ofishinmu, kai ko na PDP ne ma an ka ƙona, mi ya haɗa ƙuna ofishi a Mafara da Zannan Bungudu wanda da ya taho ta bypass ma ya wuce? In dai ba dan ina faɗa maka, Zanna hotun da yana APC kuma har babba ne, already he is guilty unless proved otherwise. Mutai.
To yanzu Magana cewa wai kuna tsoron su kada ku yayi ƙato bayan ƙato ba ku da shi yasa kuka haɗa kai da Kareto kuka bashi kuɗi da su.
sai magana. Ai shi ƙato ya yi takara wani party kuma mun kaka da ƙato, to mi ana shi dan shi wanda aka akwai mi an naci cikin harkar APC?
A ya ce ya dawo. Ai na Cewa ya dawo.
Kana takarar party. A ai dawo gawa. Wa gawa?
Cewa ai Kuma kun yi yunƙurin ku shiga APDA, aka hana ku. Kun yi yunƙurin ku shiga AD, aka hana ku. Kai da kuka rasa jam'iyya ne dole sai kuka dawo.
Wa hana mu?
Kuka yi using kuɗi, kuka yi manipulation.
Tashin.
Amma ganin kun yi yunƙurin shiga APDA, ku kuka ba ta kori kuɗi ya ɗauko APDA, shi yasa su ma suka ɗauko Accord saboda kada ku mamaye su. Da aka gama zaɓe sun dawo APC.
To zaka ja ta kori da ɗaya rana bai taɓa ce maka ne shi ɗan APC bane. Kana wallahi bari in gaba da mun so mu yi APDA ko wani, wallahi duk Najeriya ba wanda zai hana mu. Ka gane? Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, da yarda Allah, da APDA mun ka jefa mu ƙuri'a ba APC ba, da APDA ta ci zaɓe.
Kana da wannan?
Ƙwarai ku, ai su sun tai sun yi akwai ɗin kan marawa da kai ne Ya umurci mutane ne kasu zaɓi APC, kuma ba su zaɓi APC ba, kuma mun ka kada Accord, mun ka kada PDP. Kana in ka tara da ƙuri'a Accord da ta PDP da ta APGA, kai har ta Update, duka tara su.
Babu update, Allah ta.
Wai ko akwai ta? In ka tara duk ƙuri'un da an ka jefa Zamfara ka kaf su, still mun kada su mugun kayi. Don haka yanzu babu wani abu da wani zai zo ya mana kuri da shi. Su dai dama ko can suna yaudarar duniya ne, sai ka ji ana cewa wai APC mai jama'a. Wannan fa kalmar APC mai jama'a mutane ne ba su gane ba. Abinda suka nuhi APC bai jama'a a PDP, a PDP ne suke comparing. Saboda duk wa'annan ƙuri'un da shi Matawalle ci, ƙuri'a 180 something thousand, abinda su ƴan mutanen Marafa ka ɗauka, duk mutanen Marafa na. Ai shi ya kawo gori, ba mu ba. Saboda mu ai an rairaye, an hidda tsakuwa, an hidda ƙwaya. Kowa ya san ƙuri'un da gwamnan mu ya ci. Ƙuri'un da ko na ya ci sun yi ƙuri'un da ko Buhari ya ci A Zamfara.
a Zamfara.
Don haka shi ya samu ka ce ko Buhari ba su zaɓa ba ma. Shi ne da baya da wasu daga cikinsu sun kaga to an hana su zaɓen APC har Buhari ba su zaɓa ba, kuma ga Buhari ya ci zaɓe. Yan ƙwarorin nan bambancin difference ɗin sai sun kace ka zuwa ba su yadda da wanga rashin mutunci, su ba fatin su a biyu babu, sun ka dawo su sai sun kai tabbatun Marafan gaba dai. Ka ji wanda abin yake, amma da Marafan da PDP da APGA da wa dukka dunkule su mun kada su, kuma ko gobe mana kada su. Kuma ko yanzu tashin hankalin su shine zaɓen ga na Bakura. Duk wanga intimidation ɗin da kama mutane da yin tsalmi da bata ma mutane suna, wai dan zaɓen Bakura ne fa ka ta musu da hankali.
To amma wai kai yanzu zaɓen ga na Bakura kai kana da yaƙini?
Karamar hukuma, abin nan, majalisa ta sake ta kuskura ko da sunan doka ko da sunan wata menene ta sabkar da zababben shugaban karamar hukuma ko kansiloli ne, amma sun kai kukan kura sun ka aikata. Don haka ni kana ce mai tsohon chairman gallon ka da kai sai in ga ko har da kai baka yi imani da Supreme Court ba. As far as law is concerned, doka ta in an kai abu illegal yana nan wai illegal, ba kai saka haramta ka halatta abin da a haram ba.
So zan ɗauki
Oh, kai ga abin an kawo ga jarida kaka aiki, to mu tafi zuwa.
To yanzu Allah ya taimake ka. Wai me an makomar jam'iyyar APC a jihar Zamfara? Mu mun yi magana da shi pharmacist sai an kama da nan ɓangaren San Kabiru Marafa, ya ce wallahi billahi ba ku shirya musu nan APC ba, kuma ku an matsalar APC. So shin wai haka za a ta tahiya, su su ja ku ku ja?
Shin dakata, wai mi kaka ni da sulhu?
Ina nufin da ɓangaren ku, tunda su suna APC har yanzu ya kira su APC suke. Ku APC kuke, me yasa ba za ku zo a yi sulhu ba? Aminu Jaji ya yi G8 ya dawo cikin ku, Ibrahim Shehu ba ma G8 da ba ya dawo cikin ku, ana ta haɗewa. Me yasa ba ku sulhu da Marafa?
To tsaya, kai kacce ya dawo, kacce wanga ya dawo, kacce wanga ya dawo, kuma mun karɓai. To ka faɗa min wani wanda ya dawo mun ka karɓa tai.
Shi Marafa me yasa ba ku sulhu da shi?
Ka faɗa min ba wai Marafa ba, wadda dawo ya ce abin da ya yarda ya cuci party, ya yi laifi a yahi bai ya yi kuri, wadda dawo muka karɓa tai. Marafa ai ya san cutar da yawa APC.
A ba bambancin ra'ayi ba ne ana.
To bambancin ra'ayi shi ya kai ka tai kai ƙara fatin ka, inda yana da imani da fatin ya yarda da shi, kai ƙara duk abin da ta samu a anshi a ba ran adawa ka, shi a bambancin fati. Kanan ka te kai abin da kaka so, ka samu da kaka so, to mu mu dawo muna biɗa ta halan sai da shi muka cin zaɓe. Ai mun ci zaɓen ba da shi ba.
Amma sun yi kirarin in babu Marafa 2011 Abdulaziz bai zama gwamna nan bisa.
To yayi tun da shi a Allah ko?
Eh, suna dai magana ƙuri'a da su.
Nice tun da shi a Allah ko?
Sun yi magana dai.
Ɗaya rana an kai zaɓen su.
Ba ɗaya rana, amma dai.
A saurara ka jiya mallan, solidarity gidan wa? To misa yanzu da ba mu tare da Marafan ya kasa kada mu ko da mazaɓa dai. Ai sanata ne ko? Don me mun ka ci haƴan doto?
Sun ce ƙaramin gwamnati kun kasa.
Wace gwamnati? Ai shi yana da ai shi ba na da ƙarfin gwamnati ga lokacin. Tani kai na an ka taho za a yi primaries, ya yi amfani da dama ta ga wasu can da ke sama, kamar yadda yake cewa sun ka ce dole sai an kai primaries din gidan ɗan sanda. Wa ka taɓa ganin ya ɗauki harkar siyasa kai ta gidan ɗan sanda in ba son rai ba? Amma duk da haka nan bai hana mu zo mu gwadi ƙarfin mu ba kuma mu ci, illa an kai amfani da wata dama an ka soke. To shi da ya yi mana wannan mugun abu wanda zaya yana cikin sashi na 21 na constitution na party In APC.
Na APC.
So duk wanda ya yi sanadin fatin APC ya samu matsala ko ya tura ta ga hasara, hukunci ne kura. Wanda duk ya ɗauki fati ya kai ta ƙara kotu, an ka biɗi ya jaye bai jaye ba, hukunci ne a kurai. To me ka son mu mai? Sai mu ɗauko shi mu lele ne. Tun da Haka ne, ya ɗauki yana da mutane, kuma ya hana kuri yana da jama'a, kuma ya ɗauki jama'a ta ya kai PDP. To ya tsaya PDP mana, wanda ya ce shi ka sa a zama gwamna. Shi yasa Abdulaziz ya zama gwamna 2021, ya bari 2023 ya naɗa Matawalle.
To yanzu dai Allah taimake ka, duk gadan balwa da ake yi yanzu, me kake gani mahita ga jam'iyyar APC? Saboda bayar za a yi wa jam'iyya ta kai gaya ana wanga rikici. Yanzu ba da daɗewa ba uwar jam'iyya ta naɗa kwamiti, ta umarci hedkwatar jam'iyya ta jihar Zamfara ta sa kwamiti a gurfanar da waɗannan da suka kai shi Suraju Mai Katako da mutum 139 a kotu, a bincike dalilin su kuma su ba da shawarwari. Amma a nan saman kujerar da kake, shi wannan pharmacist sai an kai ce abin da kuka yi, wannan takardar da aka yi ikirarin uwar jam'iyya ta rubuto forgery ce, shi yasa su ma suka yi forgery, suka rubuta cewa su ma sun kore ku, sun zargi kun yi forgery, su ma suka yi forgery. A taƙaice sun ce uwar jam'iyya ba ta da hannu ga umurtar Gabdo ya sa kwamiti na hukunta ko kuma na larta su Suraju Mai Katako. Ƙarya ce, kiran ƙarya ne an kai.
Wato ka sani an ce zama da maɗaukin kanwa yana sa farin kai.
yana sa
Shi wannan me kake ce mai na Accord?
Isa ya anka.
Isa ya anka.
APC ya ce.
Da Allah tsaya, da Allah tsaya.
Haka ya faɗa.
Shi dai dan Accord ɗin Isa ya anka, ko da yana ya yi APC, ya yi Accord, yanzu ai ma har PDP ma yake cikin ta. To zama ne da yan PDP ya sa ya iya irin maganganun su. Ka gani, aka ga ita an magana PDP. Yaushe kai matsayinka na ɗan jarida ko kuma wanda ka following na karanta affairs, abubuwan da ka gudana yau da kullun kullun, kana ganin an tafi meeting da Gabdo National Party, an yi meeting da shi a matsayin wakilin Zamfara shugaban party, ko gidan shugaban kasa za a taya da ciyamomi na party na ƙasa, da Gabdo aka shiga. Radda an ka zanna an ka tsige Oshiomhole, Oshiomhole yake ko? Oshiomhole, radda an ka tsige shi da Gabdo an ka zanna. Baka taba jin ko wurin wargin takkai an ka ce APC ka takkai an kira Mai Katako ba, ko kuma haka yi magana takarda ta hito ga Gabdo ka ce mata forgery, wai wata ta hito. Ka ga na daidai. Number one, I am here, ina nan yanzu in faɗa ma cewa takarda wadda ta hito daga wadda ta an ka turo ma Gabdo ya hitar da ita ba forgery ba ce.
Kai ka karyata cewa
Ƙarya ce, daga hedikwata ta party ta taho. Shi ko ya taho ya tabbatar ma da sun yi forgery.
Ya faɗa, ya ce kun ka fara su.
Masha Allah, ya dai tabbatar ma sun yi forgery ko?
Ya ce kun ka fara.
Eh, haka ya ce. To ni ina gaya ma ta ba forgery ba ce, amma shi ya gaya ma ta su forgery ce. Kuma ina gaya ma da yarda Allah, party ta ƙasa sai ta sa an kamo waɗanda na yi forgery nan ta hukunta su.
Wannan kana ba
Ƙwarai ku, ina hawa gaban ka labari, sai an hukunta su.
To daga ƙarshe, me fatan da kake da shi ga ku za ku shiga zaɓe, la'akari da irin tirka-tirkar da kuke yi da ku da rundunar 'yan sanda ta jiha, kusan akwai rashin yarda, harka ce ta zaɓe za a shiga, kuma ga rikicin cikin gida, ga firejin ita jam'iyyar PDP. Wani fata kuke da shi, kuma wani kira za ka yi ga magoya bayan jam'iyyar PDP a garin Bakura?
PDP?
APC a garin Bakura.
Har PDP ina da kira.
To.
Number one, bari mu fara da ƙarshe. Fatan da nake da shi, wanda nake da ƙarfin gwiwa gare, ina da tabbaci ga na imani da Allah, kuma ina kyautata ma Allah zato bisa ga abin da zahiri ya bayyana, wanda duk wanda ɗan Zamfara inda ya san gaskiya ya san cewa APC tana da ƙarfin da za ta iya cin kowane zaɓe a kowace local government, wallahi ko Maradun, balle Bakura.
Ko Maradun.
Wallahi ko Maradun.
To amma da kai.
Tsari don Allah, ba shi ni jaka ba, bari sai wata rana in kana son wata magana.
Shikenan.
Balle Bakura. Sakan Bakura epicenter ce ta APC. Mutumin Bakura ba burmi baka isa ne da kuɗi.
To.
Mutumin Bakura ba burmi baka iya bashi tsoro. To haka duk wanga abin da za a yi, a yi shi a gama, APC za ta ci zaɓe. Ka gane? Eh, don haka bisa ga wannan ina kira ga 'yan jam'iyyar APC na Bakura cewa don Allah kada su tada hankali, su kwantar da hankali, su zama calm yadda suke da natsuwarsu da integrity su, wato gaskiyarsu da kahewa ga abin da shi an ra'ayinsu, su yi tsayin su akan haka nan. Su ma 'yan PDP Bakura ina kira gare su, don ko 'yan PDP Bakura waɗanda a cikin ta masu aƙida ne ai. Su ba su tada hankali ba. Ka taɓa jin ɗan PDP Bakura ya yi mugunyan magana? Yana 'yan tsiraru daga cikin su waɗanda su a can Bakuran ma a PDP ba ko wasu ba ne. Ya ka ko takara sun kai kullun ɗauke su aka ara bugewa ana kayawa. Wani mutumin da ya saba shan ƙasa dan ya ta yana maganganu ba ka bi shi. Don haka su yi focusin, su ƙyale, su bari su gani ranar zaɓe, babu wanda isa zo ya tursa haka zaɓe batin da bakin kasu ba, babu shi wallahi. Wannan shi ya kawo mu ga maganar kace muna da tarka-tarka tsakaninmu da rundunar 'yan sanda. A mu ba da rundunar 'yan sanda muke da tarka-tarka ba, ba da ita muke ba.
Muna da turka-turka da kwamishinan 'yan sanda Usman Nagogo saboda abubuwan da ya muna.
To a yanzu shi ka jagorantar hukumar.
Tsaya ka jiya, shi ka yi, amma ai ba shi a ƙarshe ba. Wallahi bari in ga ma, ko IG ya muna ba daidai ba, muna da inda za mu kai ƙara ta ai. Ko da ba ko fata arawa muka yi. Ai mun yi siyasa lokacin Jonathan, amma ba a ci mutuncin mu ba kamar yadda ake cin mutuncin mu yanzu lokacin Buhari. Kawai dan an ga Buhari mutum ne wanda shi ko kana nashi abin da in an kai ma abu cewa kai ka bi ka'ida ka je kai ƙara. Don haka nan ɗaya ne aka mun in lokacin Jonathan na ko lokacin Obasanjo, wallahi ba ka dan PDP haka nan. Amma sai gashi na rantse da Allah wuce wuri wanda kwamishinan 'yan sanda ya yi muna mu APC, wallahi ko mallaha da shugaban PDP ka ba dama bai muna haka nan. Saboda ai mun daɗe muna siyasa da shi tun muna APP ANPP tare da shi, har ya zo ya daɗe ya ba ana ga PDP ba ta taɓa shugaban da ya daɗe yana shugabancin ta kamar nan, kuma mun sha yin zaɓe da shi, ko bakan magana ba ka taɓa jin mu tsakaninmu da mallaha.
Ƙwarai. Ya ka da bambancin ra'ayi na siyasa.
Amma shi wanga kullun kullun kawai dan APC sai kawai ka ji an ce an kamo shi, ba amma shirya laihin da kai sai an gama kama ka. Tunda ai ka ji bayanin ɗin ta bawa yi lokacin da sun ka kamo shi da an haka shi cewa sun kai su kuma sallah ne, sai da bayan ka ce mai ga laihin ka, wato sai da an ka can inda aka tambayo laihin an ka tambayo. This is wrong. Ba siyasa bace, demokuraɗiyya ce aka yi. Ko da yake na sani cewa tun da abin da ke sa suke wannan abu tsoro ne wallahi.
Tsoron wawai.
Su wallahi tsoron mu suka yi a siyasance. Yan PDP bari gama abin da suke gani in dai zaɓe
Allah na yanzu gwamnatin da adda gwamna ka tsoro gwamnatin da
malam bari to ai shi yasa suke haka nan. Su suna ganin cewa in dai za a tsaya a yi zaɓe ne na tsakanin da Allah muna kashe su, amma bari su yi hirgita mu, bari a sau ƙaryayyaki, bari a ɗebi ƙazufa yan ka fara ƙazaki, ka gane, a ɗebi ƙazufa a shahawa muku, sai a kame ku, a yi dangwalin ku kamar tumaki, a kai kurkuku, wai sannan za a cin zaɓe. Akwai lalacewa da ta ɗan siyasa ya tunanin bai iya cin zaɓe sai ya salwantar da rayuwar wani koko sai ya kai wani wani wuri. Akwai lalacewar ta wannan. In kana da ƙarfi, in kawo mutane aiki, ko kuma kana ganin kana da abin da za ka faɗa musu cewa eh ba kai aiki ba, amma ga aikin da za ka yi musu kuma su yadda, ka ce ka faɗa musu ba za su zaɓe ka. To bari in gaya ma, na rantse da ubangijin da ya halicci sama babu ginshiki, in duk gaba ɗayan mu za a kama a ɗaure, in dai zaɓen za a yi sai mun kashe su.
masu kallon
APC mun tsaye da ɗan takara yana gidan kurkuku ya kada su da fasta. Mu tai gaba.
a nan za mu ja aka na wannan shiri tattauna da muka yi tsawon awa ɗaya da tsohon shugaban ƙaramar hukumar mulki kuma tsohon kwamishina a gwamnatin Abdulaziz Yari, Alhaji Ahmad Maradun. Yalla bai, muna godiya da ka samu dama ka baje kolin kanan kai ma jama'a bayani tiryan tiryan akan wasu abubuwa waɗanda saɓanin yadda su 'yan ɗayan ɓangaren su ma suka faɗa ma al'umma tasu fahimtar da ra'ayi. Muna godiya tare da fatan wani lokaci wani karon in sun ɗaɗɗako da wata maganganu again za ka zo kuma ka koma bayani domin al'umma su fahimci bayani daga kowane ɓangare.
Insha Allah.
A madadin dukkanin waɗanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo a akwatunan talabijin ɗinku, ana sani an ke muku fata alheri, ma'asala.
Tiriyan, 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 program mu online.
Program, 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 program. Tiryan tiryan program mu hau online. Tiryan tiryan program mu hau online.
Tiriyan tiriyan da gaskiya muka faro, wanga shiri ya yi armashi an tsaro, gidan tibin namu ya zamo fasa taro.
Online, online,
Tattaunawa ta gaskiya ba ƙarya, batutuwan da ke kai suna dawowa.
online. Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna yin magana a lamarin siyasa, su sake magana ta gaskiya ba wasa. TV online a yanzu ba kamar sa. Tiriyan tiriyan magana tiriyan tiriyan a TV online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna tattaunawa a sashe na mulki, talakawa me an kayo muku na kirki.
Online, online,
Ana so a gani a ina an kayi aiki, birni da karkara za ku gani online.
online. Za ku gani online. Tiryan tiryan program mu hau online.
Eh, ku zo da bayani na tattalin arzikinmu domin al'umma a wayar da kanmu.
Online, online.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder